Tsohon gwamnan jihar Kano, Sanata Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, ya bayyana rashin jin daɗinsa da takaici bisa yadda gwamnatin tarayya ta hana gwamnatin jihar Kano jagorantar ba da tallafin kayan abinci da ta samar. Gwamnatin tarayyar dai ta raba kayan tallafin abinci ga jihohi 36 da ke Najeriya. Sai dai jihohi 35 sun raba ƙarƙashin kulawar gwamnoninsu, amma ban da jihar Kano. A ina gizo yake saƙa? Sanata Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya bayyana cewa, a cikin mako guda da na shafe a jihar Kano, na lura da abun baƙin ciki da matuƙar damuwa cewa gwamnatin tarayya ta raba tallafin shinkafa a jihohi 35 ta hannun gwamnoni. Sai dai jihar Kano kawai aka ware a duk faɗin ƙasar nan. An ba da rabon Kano ga jagororin jam'iyyar APC domin su raba. Sanata Kwankwaso ya ce wannan raini ne ga dimokuraɗiyyarmu kuma ana wuce gona da iri wajen kawo ɓangaranci. Ina kira ga shugaban ƙasa da ya gaggauta dakatar da wannan keta haddin da ake yi wa dimokuraɗiyya. Na kuma lura da cewa an tura shugabannin hukumar tsaron farin kaya ta DSS har guda uku cikin mako 2 zuwa jihar Kano. A halin yanzu muna kan lissafi wane ne na huɗu da za a turo. Tabbas wannan yana haifar da illa ga tsaron jihar Kano. Kwankwaso ya bayyana haka ne a yammacin wannan rana a shafukansa na sada zumunta, biyo bayan taron rabon tallafin shinkafar da aka gudanar a jiya a jihar Kano, wanda sanatan Kano ta Arewa, Sanata Barau Jibrin, ya jagoranta. Yayin taron an hangi sanatan Kano ta Kudu, Sanata Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila, yana furta wasu kalamai da yake nuna godiya ga shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, musamman yadda yake ba su goyon baya a wasu ƙudure-ƙudure da suke kawowa a majalisa, wanda ya haɗa da 'yancin ƙananan hukumomi, inda Sanata Kawu Sumaila ya ce tare da taimakon Sanata Barau Jibrin suka cimma wannan matsaya ta ba da 'yancin ƙananan hukumomi, wanda suke fatan nan gaba kaɗan za a ƙwace ikon gudanar da zaɓe na ƙananan hukumomi daga hannun gwamnonin jihohi zuwa gwamnatin tarayya, wato hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC. Ya kuka kalli wannan al'amari? Ku bayyana mana ra'ayoyinku a sashen sharhi.